Inna lillahi, ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani zazzafan sako da kasuwar goma dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya aike wa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya jim kaɗan dai bayan da suka kama babban amininsa kuma wanda yake masa safaran muggan makamai, kuma kazalika wanda ya ƙware gurin karɓo kuɗaɗen fansa, wato Baka Wurgi, wanda daidai shine aka shirya sace sarkin Gobir, kuma kazalika aka kai sarkin Gobir da shi, wato kasuwar goma dan bindiga Baka Wurgi. Jami'an tsaro sun samu nasarar kama shi, inda dai Bello Turji Kacallan ya sako zazzafan sako akan cewa ya ba gwamnatin Najeriya wa'adi na da ƙanƙanin lokaci ko ta sako masa amininsa Baka Wurgi, ko kuma ya kashe mutanen da ya yi garkuwa da su. Sannan kuma al'ummar jihar Sokoto da kuma al'ummar jihar Zamfara sai sun ɗanɗana kuɗarsu, domin zai zafafa kai harare tare kuma da sanarwa ga 'yan uwansa 'yan bindiga su ci gaba da kai harare matuƙar idan ba sako masa babban amininsa Baka Wurgi ba. Shi sa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin kalaman da Bello Turji ya yi da kuma irin hanyoyin da sojoji suka bi suka samu nasarar cafke Baka Wurgi, duk da a gadon asibiti aka samu nasarar kama shi bayan wani barin wuta ya barke tsakanin Baka Wurgin da wasu 'yan bindiga da suka raunata shi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna dai da tambaya a gare ku: shin kuna ganin ya dace da gwamnatin Najeriya ta sake Baka Wurgi domin ceto rayukan sauran mutanen da suke hannun 'yan bindiga, ko kuma a kuna ganin kawai gwara ma kawai a kashe Baka Wurgin a ci gaba da farautan shekaran kansa Bello Turji, domin fa sake Baka Wurgin hakan ba fa shine zai iya haifar da ɗa mai ido ba? Sai sa dai muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment kafin mu tsunduma gudanar rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Hatsabibin dan fashin dajin nan wadda ya kira da suna Bello Turji Kacalla ya yi barazanar kashe dubbannin al'umma da kuma asaran dukiyoyi bayan cafke babban abokinsa Baka Wurgi. An bayyana cewa Bello Turji ya yi barazanar ɗaukar matakai masu tsauri bayan cafke wani ɗan ta'adda Wurgi. Kamar yadda Zagazola Makama ya ce, Wurgi yana a matsayin babban abokin kasuwar goma ɗan bindigan Bello Turji, kuma yana da muhimmin matsayi wajen tattaunawa da karɓan kuɗaɗen fansa na 'yan bindiga. Yana kula da yankunan gabashin Sokoto, musamman daga garuruwan Isa, Sabon Birni da kuma Shinkafi da ke yankin jihar ta Zamfara. Majiyoyi na sirri sun tabbatar da cewa cafke Wurgi ya fusa ta kasuwar kuma ɗan bindigan wato Bello Turji ƙwarai, kuma kazalika hankalin Bello Turjin ya matsi gagarumin tashi, saboda yana tsoron cewa tabbas kada Wurgin ya tattauna musu asiri, domin Wurgi babu wani irin sirrika na 'yan bindiga da bai sani ba, musamman ma dai na kasuwar kuma ɗan bindiga Bello Turji. Lamarin da ya haifar da fargaba tsakanin al'ummar yankunan da kuma ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni da kuma yankin Zamfara da jihar Sokoto, irin yadda Turjin ya gargaɗi. An tabbatar Bello Turji ya riga ya tuntuɓi manyan sarakuna da shugabannin al'umma, ya yi barazanar kai munanan hare-hare idan har ba a sako masa amininsa Wurgi ba. A wani ɓangare kuma, Turji ya ikirarin cewa zai kashe dukiya mai yawa ko yawan dabbobi domin ganin an sako Wurgi. Kamar yadda ya faɗa, zai iya kashe koma menene domin ganin an sako Wurgi. Ana sashen cewa yana da adadi mai yawa na dabbobi, kuma ya bayyana aniyar amfani da su domin tilasta hukumomi su sako abokinsa, kamar yadda gidan jaridar Daily Post suka rawaito. Duk da haka, idan ƙoƙarinsa bai cimma nasara ba, Turji zai ɗauki matakai masu tsanani da kawo tashin hankali a yankunan gabashin Sokoto da kuma Shinkafi. Har ila yau, Turji ya yi barazanar kashe wasu daga cikin waɗanda yake garkuwa da su, musamman mazauna Isa da Sabon Birni da kuma yankin Shinkafi. Hankalin dai kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya gagarin matuƙar tashi akan wannan nasara da sojoji suka samu gurin kama wato na Garba wadda yake wa lakabi da Wurgi. Wurgi dai shine dai kasuwar goma ɗan bindigan da ya shirya sace sarkin na Gobir, kuma kazalika shine dai ya shirya yadda aka bi aka kashe sarkin na Gobir sakamakon jinkirta kuɗin fansa da aka yi. Duk da sun karɓa kuɗin fansan, sai da suka hallaka sarkin Gobir. Rahotanni na nuna cewa jami'an tsaro sun samu nasarar cafke Baka Wurgi, rikakken ɗan ta'adda da ake zargi ga lakin hallaka sarkin na Gobir. Rundunar sojin Najeriya jihar Sokoto ta kama wannan kasuwar gumin ɗan ta'addan ne mai suna Bako Wurgi, wanda aka fi sani da na Garba. Shine ya jagoranci kamawa da kuma kashe marigayi sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda dai aka kashe a kwanakin baya. Aka masa bayan da suka azabtar da shi, sannan suka kashe shi, kuma suka ƙara hana gawar tashi, wanda daga ƙarshe dai sai da aka guda masa da salaitul gaibi.
A ranar Asabar ne sojoji suka kama Bako Wurgi a cikin wani asibiti da ke cikin garin Shinkafi da ke jihar Zamfara da misalin ƙarfe 10 na dare. Mutanensa ne suka kawo shi daga cikin jeji, za a masa jinyar harbin bindiga da ya samu sakamakon irin barin wuta da ya barke tsakaninsu. Bako Wurgi, wadda ya kira da suna Na Garba, gawurtaccen ɗan ta'adda ne wanda ya ƙware a ɓangaren shigo da makaman yaƙi daga ƙasashen duniya. Yana da alaƙa ta kud da kud da kasuwar gumi ɗan bindigan nan wato Bello Turji. Akwai ɗansa na cikinsa mai suna Sani Duna, yana tare da Turji har kawo wannan lokaci. Wato dai Bako Wurgi bayan ya ƙware a wannan harkar ta'addancin, sannan ɗansa ma ya matsi gagarumin ƙwarewa a cikin harkar ta'addanci wadda ya kira da suna Sani Duna, wanda kuma yana ɗaya daga cikin manyan manyan yaran kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla. Sannan shi kuma Bako Wurgi shine da ya ƙware gurin yin safarar muggan makamai ga ƙasashen duniya, domin ya ƙware gurin shigo da makamai daga faɗin duniya zuwa sassan ƙasar ta Najeriya. Kai duk wanda yake buƙatar makamai inda ɗan ta'adda ne, Na Garba ya ƙware gurin kawo masa wannan makamai. Hakan ne dai ya sa hankalin kasuwar goma ɗan bandagan ya matsi gagarumin tashi. Halin da ake ciki har yanzu dai Baka Wurgi Na Garba yana nan a hannun jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, inda ake ci gaba da tuhumarsa da kuma bincikensa, inda yake ci gaba da bayyana wasu bayanan sirri, wanda kuma hakan bai yi wa kasuwar goma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla daɗi ba, inda hankalinsa ya tashi kuma kazalika yake zama cikin ɗaɗɗar da kuma zama cikin fargaba saboda gudun kada ya tattauna musu wasu asiri, musamman ma dai idan ya ji matsa da kuma tafka. Wanda hakan ne da Turjin ya fito ya yi barazana akan cewa a gaggauta sakin Na Garba wato Wurgi, matuƙar in ba haka ba to fa tabbas za a iya fuskantar babban ƙalubale. Sai dai kuma yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ba ta yi martani akan wannan kalaman kasuwar gwamnati ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla da ya yi akan a gaggauta sako masa babban amininsa na kudda kud ko kuma mu ce uban gidansa ba, wato Na Garba wadda aka fi sani da Wurgi. Sai dai Turjin dai ya bayyana akan cewa tabbas zai kai munanan har-hare yankin ƙananan hukumar Isa da Sabon Birni, kuma kazalika zai iya hallaka mutanen da ya awon gaba da su. Yanzu dai dubannin al'umma ne da ya saka shiga cikin zulumi da kuma fargaba, inda kuma wasu da dama dai suke nuna akan cewa kada a sake a kuskura a sako Wurgi, domin sakinsa hakan ba shine zai kawo ƙarshen ta'addanci ba. Matuƙar aka ce za a nuna gazawa aka sako Wurgi, to fa tabbas ta'addancin zai iya ƙaruwa. Sai dai wasu kuma nasu ɓangaren sun fara jin tausayin al'ummar da suke hannun kasuwar goma dan bandigan Bello Turji da kuma irin barazana. Shi yasa wasu ke bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa kamata a ɗauki gagarumin matakai, dan da har Turjin an riga da an san inda yake kuma ya bayyana inda zai kai munanan har-hare. Kamata yi shi Wurgin da aka kama a ci gaba da matse shi, ya ci gaba da tatso wasu bayanai, sannan kuma wayannan yankunan a je a zuba tarin jami'an tsaro a jibge su ko kuma kafa sansanin sojoji wanda za su ƙara tabbatar da ingancin tsaro, wanda kuma daga nan ne za a iya samun hanyoyin da ya dace a bi domin kamo shi karan kansa kasuwar goma dan bandigan Bello Turji Kacalla. Kowa dai da irin nashi ra'ayin da yake bayyanawa, yasa dai kuma masu sauraro za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan kama Wurgi da kuma irin kalaman da Bello Turjin ya yi.